Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai kuma in miƙa maka ragama.
A Hausa fa in an ce a yi sallama kamar an rabu za a tafi kenan.
An rabu? A'a, to yanzu aka shigo ai.
To shi kenan, assalamu alaikum a karo na biyu. Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, muna kan wani gaɓa ne wanda muka yi magana akan ɗabi'un mata, wanda in Allah ya yarda Allah ya ba mu lokaci za mu yi magana a ɗabi'un da suke kawo ma rashin yawan rabuwar aure da ake. Ɗabi'u da 'yan mata suke ɗauka wanda yakan jawo musu yawan rabuwar aure. To daga cikin ɗabi'un muka raba biyu, akwai 'yan na iya, akwai sakakkiya. Akwai sakakkiya wacce daman a gidansu kawai menene yi abin da kika ga dama ne. To lokacin da ta je gidan miji, wa'innan ɗabi'un suna ɗaya daga ɗabi'un da suke gungure mata rayuwar tata ta aure gaba ɗaya. Su je su saka ta a ruɗani, mijin ya zama shi ya rasa ta ina zai, ita ta rasa ta ina za ta yi. Musamman a ce irin auren farko ne, zai zama shi miji ba shi da saƙafa, ba shi da gogewa wacce zai iya sanin ya zai canja ɗabi'ar mace. Mafi yawan lokaci mata sukan yi kuka a gidan aure, amma kamar yadda mukan faɗa a wannan dandamalin, wataran namiji kukansa ya fi naki. Kawai girman kai da siffa ta shugabanci da take cikinsa ita take hana shi ƙorafi, amma mafi yawan lokaci yana cikin damuwar da ta fi taki. Babu wanda gidansa zai zauna a cikin hayaniya, gidansa ya zauna a cikin rashin daɗi, kuma wai ya zo yana murna yana tafi. Ko da ya yi haka pretending ne. Ki ga wai mijinki bai damu ba, shi ya zo ai ya yi baccinsa, wallahi pretending ne. Amma da a ce son samunsa ne, gidan nan ya zauna lafiya. Gida yana ɗaya daga siffar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗauka ya saka wa mafi girman daraja, mafi girman sakamako da yawa ɗan adam a alƙawari. Allah Subhanahu wa ta'ala duk abin nan da muke da bulkara da buge-bugenmu na duniya da ibadun da komai, me muke, menene abin da yake gabanmu wanda don shi muke yin wannan ayyukan? Walad darul akhirati, gidan lahira shine abin da yake gabanmu. Saboda haka gida wani abu ne da dole kowa a sani ko a rashin sani yana da buƙatarsa. Shi ya saka lokacin da yake wannan ƙorafin, wallahi wani namijin da yana da yadda zai yi, da yana da yadda zai yi, da yana da yadda zai yi ba yadda yake yi da ke ba, wallahi haka zai yi. Baya jin ba kasafai maza suke zama a lokacin wai da wai suna jin daɗi don gidansu yana cikin matsala ba. A'a, kawai ƙarfa ƙarfa ne wallahi. To nan mafi yawan lokaci yana ɗaya daga abubuwan da in Allah ya yarda, kamar yadda muka yi alƙawarin za mu ware lokaci mu tattauna su, ɗabi'u na 'yan mata wanda yake sa aurensu a matsala tun kafin ma lokacin auren, ko kuma yake ja musu a matsala bayan lokacin auren. Daga cikinsu akwai wannan ɗin. Wallahi mafi yawan lokaci namiji, yadda na gaya wa mata, da sun san gajiyawarsa da neman agajinsu da yake a gurin zamantakewa, da sun daina zarginsa da ya yi kaza ko bai kaza ba. Wani wannan ɗan abin da yake rainawa ya yi iya abin da zai iya yi kenan, tunda ba wanda shi ma ya koya masa kaza da kaza za ka yi. Mafi yawan auren da muke, kamar yadda mukan yawan faɗa, sama ta kane kawai kana da kuɗi ka yi aure. Nobody cares to tell you yi kaza ko kuma ya baka ƙofar cewa zo ga reference point ka dinga zuwa gona abin da za ka yi. Ko ya haɗa ka da wani da ya ga ka saki jiki da shi za ka iya sauraron sa. Su ma kuma yaran rashin sabo da wannan yanayin na rayuwa na tuntuɓa lokacin da suke yin abu. Saboda yanzu rayuwar tamu ta taso a wani we are too independent. Kowa so yake dogara da kansa. Tun daga inda mata suka fara dogara, ƙoƙarin sai sun dogara da kansu ba mai shiga musu al'amuransu a gidajen aure, to daga nan sai al'umma ta bazama ta hargitse. Su ma 'ya'yansu sai ya zama ko da yaushe nema suke ya za su tsaya da ƙafarsu. Ba kuma tsayuwa da ƙafar fa mafi yawan lokaci, Anty Lami, ba wai na rayuwa ba ne, a'a, tsayuwa da ƙafa ne wai na abun nan da ake faɗa. Tsayuwa da ƙafa ne na yanke hukunci.
Ita baka yadda bata isa. In kana son ɓacin ran matarka, in ta faɗi za ta yi kaza, ka faɗi abu kishiyarta, ko kuma ka sa mata sharaɗi. Wai yanzu daidai da unguwa, miji mara mutunci shine wanda in unguwa matar shi za ta unguwa dole sai ta gaya ma. Ya zamo ya shiga layin rashin mutunci wannan abu. To abin da muke so mu kai gare shi, wannan da ya taso a wannan rayuwar son independence, mijinki yana ciki, babarsa ta damu sai babanta ya daina cewa sai ta yi kaza, in ya batta ita ma ai ta isa, ita ma tana da hankali. Shi ma sai ya taso a wannan yanayin, yana abinsa, ko ya samu kuɗi ko ya zai wani abu, burinsa a bar shi da hurriya ya abin da yake so. Zai ce zai ɓoye kuɗinsa a waje, zai ɓoye kaza a waje, kada mama ta gani cewa za ta sai abin da ta ga dama zan. Ko da ya nufaci yin wannan abin, idan aka riga ba shi umarni, abin zai fitan mar daga rai. To wannan idan ya aure, ko da ma ya sami iyaye masu basira wayanda suka buɗe ma ƙofar ka dinga zuwa duk abin da za ka yi kana gaya mana, to ɗabi'ar da ya taso a kai ba za ta bar shi ba. To gashi bai iya ba, bai kuma yadda bai iya ba da zai je ya nemi ya masa. Shi yasa kaga ya waɗa a cikin jahilai waɗanda ake ba da misali kala biyu: akwai aljahil basi'i, akwai aljahilul murakkab. Jahili wanda ya san shi jahili ne, wannan shine mai sauƙin jahili. Amma akwai man la yadari wa la yadari annahu la yadari, bai sani ba, bai san bai sani ba, bai sani ba, girman kai ya.
Bai sani ba ba.
To yawanci mata da kuke sa ran maza wai su samar muku rayuwa mai daɗi, su baka kulawa, ina son wanda ya iya soyayya, ina son wanda ya iya kulawa.
Ya hana shi
Shi soyayyar da kike gani ko kuma ku 'yan mata kuke ɗauka soyayya, ba ita ce soyayya aure ba. Soyayya kala kala ce kamar yadda mukan faɗa. Mutum zai so rigarsa, zai so motarsa, zai so babansa, zai so babarsa, zai so 'ya'yansa, zai so matarsa, zai so kuɗi. Amma kowanne son da yake masa daban. Duk mai son kuɗi burinsa ya samu kuɗi ya kashe su masa buƙata. Amma babu mai son matarsa don ta zo ya kashe ta ko don ya kore ta. Babu mai son babarsa don ya ci moriyarta. To akwai wanda baban ma ta zama iya gwalgwal. Ta ya za a yi da ita kawai ake ku nawa jama'a tausayinsa kuke, kuna fatan ta mutu, shi kuma sannan yake son ta, saboda son kala kala ne. To son da kuke fi so 'yan mata ba shi ne son da ake buƙata a gidan aure ba.
a gidan aure yake da bambanci.
Son da ake buƙata a gidan aure shine wanda aya Alƙur'ani ta faɗa, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mawadda da rahama, jin ƙai da tausayi, soyayya mai cike da jin ƙai da tausayi, soyayya mai cike da son taimakekeniya, soyayya mai cike da kallo da kallon ta ina zan taimaki ɗan uwana, ita ce soyayyar da ake so. Ba soyayyar fatar baka wacce take burge ku ba. Ya iya soyayya, akwai zance, akwai kaza, ya iya wanka.
Wannan soyayya.
Ba za a je lokacin da ko kwaɗo ne shi ba ruwanki da shi.
Ba ruwa sosai.
To abin da muke so mu kai gare shi, 'yan mata, yadda kuke za mu dawo kanki sakakkiya a shirinmu na gaba. Yadda kuke sakakku, mafiya yawan mazan ku sakakku ne su ma. Abin nan da mijin nan yake, wallahi iya abin da basirarsa ta bashi kenan. Akwai yaron da muna tattaunawa shi yake gaya min wai wajen satin su biyu baya magana da babansa.
To, ikon
A gidan uban yake ci yake sha, uban yake biya ma kuɗin makaranta, amma wani abu uban yayi ya ɓata masa rai, wallahi ya gani a fuskarsa, ko gaisuwa ya dai in masa sama sama yana faɗa. To wannan idan ya aure ki ke kuma fa karan kaɗa miya me yake sa rai daga gunsa?
To, sai wata guda ko shekara.
To idan kin ɗauka cewa jin daɗin rayuwarki yana wajensa, dole ya zama standard, dole ya zama ya iya kaza, ya iya kaza, ai ni ce ƙarama da aka yi saɓani, me yasa ba zai mun ka, ai sai ya haƙuri da ni, wallahi za a bar ki a tasha ta 'yan kaba.
Sosai. Ai, ta nisan gari ma dai. Ta nisan.
Kin gani? Amma to haka ke ma yadda yake sakakkiyar haka yake sakakke.